Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barka dai jama'a. Sabon update ya fito. Mutanen Nijar, ku ba da hankalinku ku saurara ku gane abin da yake faruwa cikin ƙasar mu Nijar. A jiya abubuwan da suka faru, Tchiani da sauran jama'a da suka so su yi kudeta su sabke Muhammadu Isu, Muhammadu Bazoum, sun yi nasarar yin kudeta, suna riƙe da shi. To amma bayan haka da sojoji suka gano ƙudirin Muhammadu Isu da Tchiani haɗin kai ne da Faransa, sai suka yi maza su ma suka yi musu kudeta. Kudeta biyu aka yi jiya cikin daren nan. Hali yanzu sojoji na Nijar magoya bayan Muhammadu Bazoum su ne suke riƙe da mulki. Kenan ƙiyayyen nan da ake nuna ma sojoji ana dibin su yi kuskure, ku dawo ku gane cewa ba sojoji makiya Muhammadu Bazoum ne suke da riƙe da ƙasa ba. Masoyan ƙasa, masoyan Muhammadu Bazoum su ne an riƙe da ƙasa yanzu. Faransa da ta ji haka ta yi maza ta sabke jiragenta a Nijar, ta ce.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like. Mun gode. Tuni dai aka fara raɗe-raɗi akan cewa wato mutanen da ake tunanin cewa sun yi ma Muhammadu Bazoum wato juyin mulki a Nijar. An tabbatar da cewa wato wa'innan ana kallon cewa magoya bayansa ne, wato wa'anda ake ganin cewa suke da riƙe da ƙasar Nijar a yanzu. To sai dai har yanzu wannan kalamai da ake faɗi bai tabbatar ba idan aka yi duba da yadda aka samu rarrabuwar kawuna. An dai samu rarrabuwar kawuna ne akan wannan kalamai, domin kuwa wasu suna kallon cewa har yanzu wannan maganar da ake faɗi shaci faɗi ne, kuma da so a kwantar ma daga wasu ɓangarorin hankali. Ana dai tunanin cewa Muhammadu Bazoum shi ne dai shugaban ƙasa na Nijar, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda aka yi ma juyin mulki. Muhammadu Bazoum dai da ake magana a kan shi, ana magana ne a tun bayan da aka samu wato rarrabu kawunan da har ta kai ga wato an yi masa juyin mulki. A yanzu dai haka babu wanda zai iya tabbatar da halin da Muhammadu Bazoum yake ciki. An dai tabbatar da cewa lokacin da aka yi masa ku, ana magana cewa an riƙe Muhammadu Bazoum, waɗanda suka yi masa juyin mulki su ne suka riƙe shi. To amma sai dai wato shaidun da suke tabbatar da cewa an tabbatar da cewa Muhammadu Bazoum, kamar yadda aka yi bayani, yana cikin ƙoshin lafiya. Wannan dai yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake kallo. Tuni dai ake ganin cewa Nijar na ɗaya daga cikin wato al'amurorin da ake kallo a yanzu, musamman ma wato labarai da abin da ke faruwa a yanzu ya fi karkata a ɓangaren Nijar, musamman idan aka yi magana a ɓangaren Afirka. Yanzu dai Nijar ita ce take ɗaukar hankali sakamakon irin abin da ya faru a wannan lokaci, wato na juyin mulki da aka fuskanta a cikin wato ƙasar. Ana dai kallon cewa wannan juyin mulki ka iya kawo wato wasu matsalolin da ba a taɓa tunani a yanzu ba. Sai dai ana ganin cewa wannan abu da ke faruwa musamman ma a Nijar, sai dai a taya wato ƙasar da addu'a, domin kuwa komai kan iya faruwa, musamman ma idan aka yi duba da yanayin yadda wato juyin mulki ke biyo sahu. Sai dai ana ganin cewa ire-iren irin wannan wato bayanai da suke fitowa a yanzu, musamman daga ɓangaren Muhammadu Bazoum, ana kallon cewa irin waɗannan abubuwa da ke biye a yanzu, wato ana ganin cewa lallai ne abu ne wanda ya kamata a ce wato ƙasashe waɗanda suke rajin magana ta ƙungiyar ECOWAS, musamman wanda ake ganin cewa Ahmad Bola Tinubu na ɗaya daga cikin wato shugabanni, wanda yanzu shi ne shugaban ECOWAS. Idan aka yi duba da ƙarfinta a Afirka, ana ganin cewa ya kamata su yi wani abu, musamman ma duba da halin da Muhammadu Bazoum yake ciki. Sai dai ana magana cewa tuni shugaban ECOWAS ɗin, wato Ahmad Bola Tinubu, wato shugaban ƙasar Najeriya, ya yi magana akan cewa ya kamata su saki Muhammadu Bazoum, domin hakan na ɗaya daga cikin abin da wato shugaban ya yi magana a kan ƙudurinsa na cewa ya kamata su sake shi. To amma sai dai ba su taɓo ɓangaren da ake magana na juyin mulki ba. Tuni dai juyin mulki ya tabbata, domin kuwa yanzu Muhammadu Bazoum ba shi ba ne shugaban ƙasar Nijar. Tabbas dai irin wannan ƙalubale da ya biyo sahu abu ne wanda ake gani cewa baƙo, ko kuma wasu na kallon cewa ba baƙo ba ne.
Duba da ba shi kaɗai ba ne a wannan lokutan wanda ya fuskanci juyin mulki, idan aka yi duba da wasu ƙasashen, musamman ma na ɓangaren Afirka. Tuni dai aka jehi ɓangaren wato ƙasar wadda take riƙe da Nijar, ana ganin cewa tana da sa hannu akan wannan abu da yake faruwa. Tabbas dai irin wannan ƙalubale da ya biyo baya, musamman ma tuni wasu daga cikin 'yan ƙasa suka ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, musamman akan abubuwan da ke faruwa. Wasu dai suna ganin cewa abin da waɗannan jami'ai suka yi sun yi daidai, wasu kuma na kallon cewa akwai babban kuskure. Sannan kuma wasu malamai sun yi kira da cewa ya kamata a sa Nijar a cikin addu'a, musamman idan aka yi duba da halin da take ciki a yanzu. Nijar babu abu da take buƙata tamkar addu'a, domin kuwa ba a taɓa tunanin a irin wannan lokaci ba za a fuskanci juyin mulki, musamman ma a Nijar. Sai dai ana ta taya su addu'a, musamman ma a samu sauƙin abin da ke faruwa. Sai dai kuma tuni waɗanda suka fito suka yi bayani sun tabbatar da cewa babu wata matsala, sai alheri ne da jin daɗi zai biyo baya, amma babu maganar wannan abin da ake faɗi. Tuni dai ake ta kallon Nijar a matsayin wadda take cikin wani yanayi da babu abin da take buƙata sai addu'a. To sai dai ana ta cece-kuce, musamman ma idan aka dubi abubuwan da ke faruwa a Nijar, wanda wasu ke ganin cewa akwai sabon salo da zai biyo baya. Sai dai kuma har yanzu abin da aka tabbatar da wato waɗanda suka anshi mulki suka gabatar, sai dai ba su faɗi wane ne shugaban Nijar a yanzu ba, kuma ba su yi bayanin wanda za su ɗora a kan shugabancin Nijar ba. Sai dai sun yi maganar cewa za a rufe iyakokin ƙasa, sannan kuma za a taƙaita zirga-zirga a cikin ƙasar, wanda kuma suka yi maganar babu tashin jirgi, ma'ana dai babu shiga babu fita kamar yadda suke magana. Sai dai ana kallon cewa wannan juyin mulki ba a taɓa ganin irinsa ba, domin kuwa ana ganin cewa ana hito da bayanan da ke faruwa, musamman ma da wanda aka ɗora a matsayin shugaba. Sai dai a nan ɓangaren ba a yi wannan bayanin ba, wanda har yanzu ba a tabbatar da me ke faruwa a kan wannan hidima ba. Abin dai jira a gani a wannan lokacin shine, shin wani salo wannan hidima za ta haifar? Shine abin da ake ta saurare ake jira a gani. Ana dai ta fatan alkhairi da cewa Ubangiji Allah ya kawo zaman lafiya da fahimtar juna a yankin, musamman idan aka duba jamhuriyar Nijar. An dai ta yawo da sababbin bidiyoyi waɗanda ake ta raɗe-raɗi da kalamai kala-kala, wanda ake ganin cewa na ɗaya daga cikin abubuwan da ake kallo. Tabbas dai Muhammadu Bazoum ana kallon sa a matsayin shugaba na gari wanda yake da adalci da kuma ƙoƙarin kamanta adalci. Shi dai shugaba Bazoum har yanzu dai ba a san halin da yake ciki ba. Sai dai su dai sun tabbatar da cewa babu abin da ya faru da wato Muhammadu Bazoum. Shugaban ƙasar dai Nijar ana ta yi taya sa alhini da kuma jimami, musamman ma kallon da irin halin da yake ciki. Duk da dai babu wanda zai iya tabbatar da halin da shugaba Muhammadu Bazoum yake ciki a yanzu, kuma ba a san inda aka nufa da Muhammadu Bazoum ba tun dai bayan da aka tabbatar da karɓar mulki a hannunsa. An tabbatar da an anshi mulki a hannun Muhammadu Bazoum. To abin da yake ta tafiya kenan, sai dai fatan da ake ta yi masa shine Ubangiji Allah ya kawo zaman lafiya da fahimtar juna a ƙasar. So mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka, domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku da kuma waɗanda za su burge ku. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai kuma mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirye-shiryen namu. Muna godiya matuƙa da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka, domin kuwa muna jin daɗin irin bibiyar da kuke mana. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, wanda hakan shi zai ƙara ba mu ƙwarin gwiwar da za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku. Sai dai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri a nan gaba.